محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya isar muku akan lokaci. Insha Allah za mu kawo muku Arba'una Hadith wanda Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya gabatar a lokacin rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya yi masa rahama. Za mu kawo muku shi a wannan tasha tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Fatan za mu ci gaba da bibiyan tashar mu na Hadith Hausa TV domin samun shirye-shiryenmu baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam. Fatan za mu yi saurare lafiya.
Hadisi na uku na gaba shine hadisin Abdullahi dan Umar. Yace an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Da ya kawo hadisin Umar, sai kawo hadisin ɗansa a bayan shi. Wato ya fara da jigajigan sahabbai kafin ya ci gaba da abin nan, manya manya cikin sahabbai. Umar falalansa da matsayinsa a cikin musulunci, Abdullahi dan Umar kuma kasancewarsa yana cikin fuqaha sahaba, kasancewarsa yana cikin mutum bakwai da suka fi kowa haddace hadisin Annabi, shi Abdullahi dan Umar. Shi yasa sai ya fara kawo ruwayoyinsu, dan ko da lokaci ana gabatar da mai falala akan dan uwansa kafin a kawo wanda ba shi ba. In ya ga dama zai kawo hadisan waɗansu sahabban daban, amma sai fara da waɗannan dan nuna matsayinsu. Abdullahi dan Umar yana cikin bakwai, sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khayr mudar, Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Su bakwai ɗin sun fi kowa da ke hadisin Annabi. Bai kawo mana sabon abu ba, inda za mu lura da cewa da aka tambaye Annabi musulunci ya ambaci ababe guda biyar ko guda biyar ɗin nan kuma su ne na aka sake kawowa. Abin da yake bako a nan gurin abu ne guda biyu. Abu na farko wanda shi ya kamata ya zanto na ƙarshe, amma zan ambace shi da farko don yana da sauƙi. A can gurin da aka ce an tasha da Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'ti zakka wa tasuma Ramadan, sannan ne wa tahujjal bait. An ambaci azumi sannan haji ya zama to na ƙarshe. Amma a nan aka ce wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil bait, sannan aka ce me wa sawmi Ramadan, sai aka kawo azumi ya zanto da ƙarshe. To shine dai a nan gurin babu wani bambanci tsakanin can da nan gurin, domin al-atfu bil wawi la yaktabi tartib. In aka jeranta ababai wanda suke gididduguwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a tsakanin su sai aka yi ta kawo wawul wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait ko wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Wannan wawun din kawai ta zo ne dan fara waɗannan ababen aure guda, amma ba dan nuna wannan ne na farko wannan ne na ƙarshe ba. Shine ma'anan al-atfu bil wawi la yaktabi tartib. Abu na biyu, a can ya ce akhbirni anil islam ne, sai Annabi ya ambata waɗancan ababen guda biyar. A nan kuma sai ce buniyal islamu ala khamsi. Akwai bambanci tsakanin can da nan. Saƙon da aka isar a can daban da saƙon da aka isar a nan. A nan gurin ana so a nuna waɗannan ababen guda biyar su ne ginshiƙin musulunci. A can gurin ko abin da ake so a nuna ayyukan zahiri, ana fassara musulunci da ayyukan gabbai kawai. Akhbirni anil islam, ba na labarin musulunci. To idan aka ce ginshiƙai guda biyar, baya nuna martaban su ɗaya. Lalle kalmar shahada ita ce ta farko, sannan me sallah, sannan me azumi, sannan zakka, sannan azumi, sannan aikin hajji, wato a jiranta haka kalmar shahada ita ce farko. Da aka ce ginshiƙai ba ana nufin ƙarfin su ɗaya ba. Kalmar shahada ta fi kowanne ƙarfi, domin duk wanda yake kalmar shahada bai furci da ita ba, ya zama musulmi? Ya zama musulmi ba. Amma mutumin da ya yarda da kalmar shahada sai ya zo yin sallah, waɗansu malaman suka ce yana nan a matsayin sa na musulmi, waɗansu suka ce ya kafirta. Kaga akwai saɓani kenan, can ko ba saɓani. Haka mutumin da baya bayar da zakka, shin yana nan a matsayin sa na musulmi ko ya kafirta? Malamai da dama suka ce yana nan a matsayin sa na musulmi, bai kafirta ba. Sai dai in inkarin wajibcin ta ne, amma rashin bayar da ita wannan baya fitar da shi daga musulunci. Ila wani ce wai lil mushrikin alladhina la yutuna zakata, yadda wadansu suke cewa wai Allah ya ce azaba ta tabbata ga mushrikai, su ai mushrikai alladhina la yutuna zakata. Suka ce karasa ayar mana in ba tsoro ba. Dan Allah ya ce alladhina la yutuna zakata, sai ce me wa hum bil akhirati hum kafirun.
Ai sun kafirce tashin kiyama ne, ba hana zakar kaɗai suka yi ba, a'a sun kafirce tashin kiyama. Daidai yake da ara'aita allazi yukazzibu bid-din, sai ta me? Fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Me ta'amil miskin? Ba zakka ba, inda masarqatu lil fuqara wal masakin. Ba a karyata su ba, a ce musu kafirai ne ba, sai dan sun karyata tashin kiyama. Bayan karyata tashin kiyama sai ka suka kara da wannan laifin cin dukiyar maraya, sai kara da laifi na gaba, hana zakka. Amma ba hana zakka ne kadai ya mayar da su kafirai ba. Ina fata an fahimta da kyau. Ko waɗanda Abubakar ya yake su, ya yake su ne dan ladabtar da su, in wanda da ya yaka wanda suka hana zakka, ba wai dan saboda kafirci ne hana zakkan ba, a'a dan saboda ya ladabtar da su su dawo wa musulunci, kar su karya wani rukuni daga cikin rukunin musulunci. To kaga a nan gurin kuwa ana baka labarin cewa an gina musulunci ne akan waɗannan ababai guda biyar. A can gurin kuma ana baka labarin musulunci shine ayyukan zahiri, an gane ko? Imani kuma shine ne kudiri na zuci. To sai dai wani lokacin kuma suna sarkafewa, wannan ya ɗauki ma'anar wannan, wannan ya ɗauki ma'anar wannan, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda za ka gani da dama cikin hadisi annabi yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una aw wa sittuna shu'ba. Imani yanki ɗaya ɗaya har 60 da ɗoriya ne ko 70 da ɗoriya. Sai ce a alaha la ilaha illallah, mafi girman yanki shine la ilaha illallah. Sai ce wa adnaha, wanda yafi zama na ƙasa daga cikin yankunan imani ɗin nan shine imafatul adha an tariq, ɗauke wani abu mai cutarwa daga kan hanya. Kaga kosa ka ɗauke ka jefar dan kar wani ya taka, kaga kwalba ka ɗauke ta daga kan hanya, kaga dutse kar wani ya tuntube. Wannan wani yanki ne na imani. To wannan kuduri ne ko aiki ne na gaba? Aiki ne na gaba. Amma annabi ya fassara shi da cewa shine mai imani, dan mun nuna ma suna sarkafuwa da juna idan sun rarrabu, in sun haɗu ne kowanne yake cin gashin kansa. Sai kuma annabi ya ƙara bayani cewa wal haya'u shu'batun min al imani, kunya ɗaya ne daga cikin yankunan imani 60 da wani abu ɗin nan da aka faɗa ko 70 da wani abu, mutum ya zama mai jin kunya.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.